Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da sauraro, kamar kullum dai sunana Abida Adam, wacce ta ke gabatar muku da shirin namu mai farin jini, wanda a shirin mu muke kawo muku maudu'i daban-daban kamar da ban takaici, annashuwa, farin ciki da dai sauransu, wanda muke haɗuwa mu tattauna. To a yau dai wannan maudu'in namu ba kowa bane face me ke hana samari da 'yan mata aure a wannan zamanin, me yake hana su aure a wannan zamanin. Yanzu ina magana ne akan mu da kuma kuma iyaye, kuna da abin cewa don ku ne nan camera, ku ne CCTV camera yanzu akan 'ya'yanku. So mu je kan shiri mu tattauna kan maudu'in namu. Me yake hana samari da 'yan mata aure a wannan zamanin? Rashin kuɗi ne, ko son ƙarya ne, ko bidi'a ne, ko al'ada ne yake hanawa, ko wasu abubuwa ne da ake son a yi shi don dole, kusan ƙaryan ma kenan? Menene a ciki? Kina da saurayi da kuke soyayya da shi sama da shekara 6, a ce har yau ba ku yi aure ba? Meye amfanin wannan? Ina riban a ciki? Kana soyayya da yarinya sama da shekara 6 ba ku yi aure ba, ba ku sauƙaƙa ma kanku kun yi aure ba, to ku rabu. Meye amfanin wannan soyayya? In fa kin ce sai an yi biki na irin na wance, ka ce sai na yi biki irin na wane, ba fa ka shirya ba. Magana ta gaskiya. Me zai hana mu sauƙaƙa ma junanmu? Ki sauƙaƙa mashi, ya sauƙaƙa maki. Zan iya yin kaza, ni ma zan iya yin kaza. Ku haɗu ku yi auren ku cikin rufin asiri a yi aure. Yanzu aure ya ja baya, sai saɓon Allah ya yi yawa. Ba ki nan, ba ki can, ba ka da wancan, ba ka da wannan, ba ka nan, ba ka nan. Yaro ƙarami yana da ka ga ana lissafa maka cututtuka daban-daban, matashi haka, ke ma budurwa. Me zai hana ba za mu haɗu mu gyara ba? Ko don tunanin gobe. Me fa amfani da lokaci, ƴan uwa? Kar ku manta, muna cikin wani zamani ne mai ɗauke da ruɗani, wanda kai karan kanka in ka zauna kana lissafin wani abun da kake, sai ka ga kamar anya lafiya kake kuwa? Lafiya kuma kake, ka kawar da tunaninka ne da hankalinka da tunanin abun duniya da son duniya. An yi dubunmu, dubunmu na nan tafe. A yau ma an ƙyanƙyashi dubu. In kana naka lokaci ƙalilan ne, wata ranar ma shuɗewa za ka yi a yi kamar ba ka, an manta da kai. Me zai hana ba za mu gyara ba? Yanzu fa ana cikin wani zamani da za ka ga can da an yi kai ya samo asali ne ma, amma menene ne wannan zamanin sai zamana kamar namu ya ninninka na kowanne zamani. Abubuwan da ake a wannan zamanin sai ka ga kamar ya ninninka kowanne da aka yi a kowanne zamani. Yanzu mata na bin mata, ba wai rufewa ba ne nan ɓangaren mu na Hausawa ma mata na bin mata, ɓangaren mu arewacin Najeriya mata na bin mata. Najeriya irin ma ba ma a ɓoyewa, haka maza na bin maza kuma ba a ɓoyewa. Iyaye ko wannan naku ne. Bar ganin ta sa tana da kamun kai, tana da menene nan, kullum suna tare, kullum suna tare, me suke yi? Ba wai ana sa ku sa zargi ba ne, a'a, ku ƙara ƙaimi ne nan wajen riƙon amanar da Allah ya ba ku da kuma sa tsaro don ganin kun sauke haƙƙin da ke kanku a matsayinku na iyaye. Ba lallai namiji ya zo ƙofar gida yanzu ya kira ƴarki ta fita waje su je wani wurin ba, saboda an sa tsaro, amma mace ta sa hijabi su zo lafiya lau su shiga ɗaki su zauna. Ba ku san me suke yi ba. Su kaɗai suka san me suke yi, sai ku gansu kamar tub da taya, ana suna nan kamar tub da taya, babu mai jin kansu. Komai nasu abu ɗaya. Ku ƙara bincikawa, shin abotan nan nasu tsakanin da Allah ne ko da wani abu? Haka fa yanzu za ku ga shi ma a maza fa wai namiji da namiji suna bin juna. Har ba ma a sha'awan aure yanzu. Ba sa sha'awan aure, kowa ya sa ƙarya da kuma kowa ya sa bin zuciya da kuma son abin duniya. Sai ka ga ana ubangidan shi ne, ubangidan shi ne, mishi kaza, mishi kaza, mishi kaza, tsakanin shi da Allah ne ko kuwa akwai wani abu a ƙasa? In tsakanin shi da Allah ne, to alhamdulillah, Allah ya ƙara dafa mishi, amma ku ku ƙara bincike menene ne dalilin hakan. Ƙila yana da ƴan uwa bai musu ba, amma ɗan ɗanku kawai yake mawa. Ku bincika ɗan ɗanku, kada fa ya zo ya haifar muku da ƴa mai ido. Ku zo kuna kaiconku, kuna da na sani, kuna takaici, kuna an cuce ku, bayan kun riga kun baro gini, kun baro shiri tun rani. Masu kallo da sauraro, wannan fa abu ne da ke damun mutane yanzu. Aure ba a iya yin aure na rufin asiri yanda addini ya tanadar, sai an yi bidi'o'i, kai ba bidi'o'i ba, sai a ce kun yi shi don farin ciki.
Sai an yi ƙarairayi, in ke ba a sa miki akwati kaza irin na wancan ba, ke ba za ki aure ba. Zauna a wurin, zauna a wurin, a bayan ki za a aurar da ƙannen ki biyar ba a yi auren ki ba, kina jira a sa miki irin na wancan kaza. Kowa da nashi kalan arzikin, sai ki ga kin je gidan ki samu. In fa da hali, in kina son wannan bawan Allah ya miki iya abin da zaki yi, in katifa kawai zaki iya siya, ke ma ki siya katifa, ku je da ƴan kwanon ki da abin girkin ki. Ba mutane za ki ma auren ba, kanki za ki mawa ke da shi ku yi zaman ku. Haka kai ma duk wani abin da ta kawo maka, kada ka wani tsaurara baki kaza irin na matan abokina ba, baki kaza ba. Duk irin abun nan na rage karsashi da ƙwarin gwiwan mutum. Kama daga ɓangaren mu mata da kuma ɓangaren ku maza. Wallahi, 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 ki yi abin da za ki iya, kai ma ka yi abin da za ka iya, kar ka kashe kanka. Ni akwai labarin wani mutum da na ji da aka ce ya kai auren, ya je neman auren wata yarinya, da ya kai mata kayan akwati. Ta ce akwati kamar guda uku ya kai mata, ta ce a'a, bai kai mata irin na ƙawarta ba, ba a kai irin na wance ba, ita akwati bakwai aka saka mata. Da abu kaza da abu kaza, tun a zamanin ba zamanin yanzu ba. Da wannan kayan akwatin da ya fita da su, yana fita wani maƙocin matan da ya yarinyar da aka so da ta mai suka maida masa da kaya cewa bai musu kyau ba. Ya ce, "Wane, ga ‘ya'yana guda biyu, ka duba guda ɗaya wacce ta maka, ku daidaita kanku, na baka ita, ka bar kayan akwatin." Kuma ƙarshe kayan akwatin ya juya ya ja jari. Yanzu lafiya lau suna zaman su, asiri rufin asiri ya ci uban na da. Ita kuma wancan kina can kina zaune. To wallahi tallahi da ku kuma ku tambayi yawancin aunties ɗin nan me ya hana su aure ko, sai kun ciza yatsa. Da suna dawo da da ya dawo, da yanzu ba sa nan inda suke. Mu kaɗa mu kan mu faɗa. Don abubuwan da ke faruwa yanzu abu ne nan da ƙuda ma ba zai taɓa shi ba, kare ba zai shinshina ba. Abu ne na ƙazanta. Ba za mu gyara ba, rashin tsoron Allah yana yawa, ko son duniya ne nan dole dole sai an yi? Babu ƙarya. Bari fa ki ji, idan mutum ba zai so ki a yanda kike ba, to duk yanda kika so ki ba fa zai so ki ba. Maganan gaskiya kenan. Haka kai ma idan ba ta so ka clutching ka ba, akwai wasu. Ba ita kaɗai ce mace ba, ba ita yankin ƙasa ce ba, kuma ba ita ce ƙarshen halitta ba da wasu. Ka je gaba. Kar ku tsaya kuna wahalar da kanku akan abin da ba zai zame muku sauƙi ba. In dai rayuwa in ba ku iya sauƙaƙa ma kanku ba, to kar ku wahalar da kanku. Ku ɗau shekaru, ku ɗau wasu shekara 10, wai saurayi da budurwa ba mata da miji ba, lokacin kina ɗan da ya isa aike, kina zaune ko kina soyayya, anti, anti, a bari. A bari. Aure nufi na Allah ne, amma ka sa niyya, ka ci roƙon Allah. Kuma da lokaci da niyya da roƙon Allah. Saboda lokacin ka fa in ya wuce dai ka jira second chance. Gaskiya. Musamman mu mata. Kai ma namiji, dan Allah, ba sai ka ce dole ka mata kaza, ka mata kaza, ka mata kaza ba. Idan za ta iya zama da kai ɗaki ɗaya, wancan yana da halin kama ɗaki ɗaya, ba ku je kuna abin da bai kamata ba. Za ka ga mata cu a ƙofar inda bai, baki inda bai kamata ba, sun je yin zina, sun kasa aure. Ke kin fi ƙarfin a biya sadakin ki 100,000, kin fi ƙarfin a biya sadakin ki mafi ƙarancin sadaki sai dai naira kaza. Amma kina can ƙofan can bai wuce a baki 5,000, 3,000, 10,000, 15,000. A haka rayuwar sai ya ƙare a haka. Mu yi tunani, mu san me muke ciki. Bayan kuma mu san me muke ciki, mu gina rayuwarmu don Allah. Matasa, iyaye, ku ne fa masu sa ido, masu tsaro, kar ku manta haƙƙi ne a kanku. Yawan kyautatawa ba wai abu ne mara kyau ba, amma ku tsaurara bincike. Yi wannan ƙawancen, ku tsaurara bincike, wannan abotan na ƙud da ƙud da ba a sanin me ke tsakaninsu, ku tsaurara bincike. Sannan kuma ya zo shekara 1, shekara 2, shekara 3, in bai da dama, in shi ne nan ya ƙi, ya ƙara gaba, dama ba zai aure ki ba. Amma in kin sauƙaƙa masa wannan, na sauƙaƙa maka kaza, na sauƙaƙa maka kaza, sadakin ki dole ya biya. Duk wani abin da kake da halin yi, ka yi daidai gwargwadon ka, daidai ƙarfin ka, ba takura, ba takura kai.